Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Bashir, mallakan Mai Sadauki. Bashir ya hau mashin ɗinsa ya tafi. A hanya yana ta tunanin Lawan da irin abubuwan da yake hangowa a tattare da shi. Daidai ƙofar gidan su Shira ya tsaya kafin ya kira ta a waya. "Ka shigo in ji mami," ta faɗa cikin muryarta kamar za ta yi kuka. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya shiga can ciki. Gaishe da mami yayi cike da girmamawa kafin ya zauna. Jimma ta fara aje masa abubuwa da zai ci. Shira ta turo baki jin mami ta ce ta yi serving nasa. Hannunta ya ƙura ma ido wanda yake fari sai shatun wata koriyan jijiyoyi. Tunani ya fara, ina ma a ce ta yi lalle da sun fi kyau haka. "Ka ci abincin sannan ku tafi. Za ka raka ta har can ciki ka yi ma shugaban nasu bayani, ba ta jin daɗin jikinta ne kwana biyu." Mami ke magana tana kallon Bashir. Ya gyaɗa kai ya ce, "To mami, babu damuwa." Da sauri duk suka kalle shi. Shira ta ce, "Wai mami?" Ya ɗago ya harare ta ya ce, "Hala ke ɗaya ke da mami?" Ta murguɗa mai baki ta ɗaga gira guda ta ce, "Yes, daga ni babu kowa, ni ce ta farko, ni ce auta." Wata harara ya kuma yi mata kafin ya ce, "Ke ce dai ta biyu malama, ko baki ji sunanki ba Bushira? Hakan na nufin akwai yayanki Bashir." Yilum ya yi mata gwalo. Shira ta fara kukan wasa, don kuwa mami da Jumma ba su ji abin da ya ce ba. Hasali ma suna can suna hirar su daban. Mami ta waigo ta ce, "Shira, lafiyar ki kuwa?" Bashir ya yi dariya ya ce, "Ina ga mami, abin ne ya motsa, sai an yi mata turaren salamatu." Ruwa cike da kofi na sanyi ta watsa ma Bashir a fuska kafin ta tashi ta tafi da gudu. Ya ja ajiyar zuciya. Mami ta taso hankali tashi ta sa gefen mayafinta ta goge masa fuska tana bashi haƙuri. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan ya gama yayi musu sallama. Bisa babur ya tarar da ita tana ta selfie sai dariya take. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ke!" Ta zabura ta miƙe, wayar hannunta ta faɗi ƙasa. Ya duka ya ɗauka ya sa ta a aljihunsa. Idon Shira suka ciko da ƙwalla. Ta dubi Bashir ta ga duk ya turnuƙe fuska. Da sauri ta sinne kai tana wasa da yatsunta. Ya hau babur ya kunna, ta mirror yake kallon ta, kyakkyawar fuskarta ya ƙura mata ido. Da sauri ya rumtsa ido ganin ƙwallarta ta ɗiga a ƙasa. Sosai ya ji zafin haka, murya a ɗan dake ya ce, "Hau mu tafi." Ta goge hawayenta da bayan hannunta kafin ta matsa gefen cikinsa ta matse, sannan ta hau babur ɗin. A slow ya fara gudu yana tunanin ita kuma Shira wani maras imani ne ya sihirce ta, don kuwa ya gani a idonta babu wanda ya yi ma ɗan uwansa magana har suka isa makaranta. Yana tsayawa ta fara ƙoƙarin sauka, sai dai sam ta kasa saboda yadda bujanta ya matse ta sosai, sai ya tashi sannan ta iya burkito kafarta. Ta turo baki tana ƙara gwada sauka amma hala ta kasa. Ta ɗan tura bayansa da dukan hannuwanta kafin ta fara kukan sangartarta wanda ta saba. "Ka tashi na sauka mana," ta furta a shagwaɓe. Wani yar Bashir ya ji kafin ya gyara mirror ɗin moto yana kallon yadda take faman zumburar baki. Ya lashi baki yana jin ina ma a ce laɓanta mallakinsa ne, da in ya fara kissing ɗinsu Allah ne kawai karɓe ta. "Dan Allah ka tashi, gafa kana ganin na makara kuma mutane sun fara kallon mu," ta sake faɗa cikin sigar roƙo. Yayi murmushin gefen baki ya ce, "Ai ba ni na hau da ke ba ko?" Hararsa ta cikin mirror ta ce, "To ce maka nayi ka sauke ni balle ka gaya min magana? Ko kin ce hakan ba zai faru ba dan ba ke ce Badiya ba." "Wace ce Badiya?" "Bad baby, matar Bashir mana." Ta ja tsaki ta ce, "Oho muku, umma da Badar ne meye ruwana?" Bashir yayi dariyar mugunta ya ce, "Shi yasa har kika ji haushi jiya kika yi mata kuka." Ta waro ido ta ce, "Ni dan Allah kiyaye min da yin kuka saboda wata banza." Bashir ya haɗe rai sosai ya juya yana kallon ta cikin dakewa ya tambaye ta, "Wace ce banza?" Wani tsoro ya kama ta sai ta kasa magana, sai faman juya ido ta yunkura da ƙyar tana mai ɗora hannunta akan kafaɗinsa ta sauko. Shi ma sauka yayi bayan ya kile kan ciki suka shiga ya yi wa shugaban makarantar bayani kamar yadda mami ta buƙata. Shugaban ya ce, "Okay, to babu matsala, za a yi mata exam ɗin da bata yi ba. Don haka ki zama cikin shiri, okay?" Shira ta gyaɗa kai. Bashir ya fito har ya kunna babur ya tsinkayo muryarta Shibar. Ya tsaya tare da waigowa ya kalle ta. Da ɗan gudu ta ƙaraso kafin ta ce, "Wayata." "Ba zan bayar ba," ya faɗa yana mai tada babur da gudu ya bar harabar makaranta. Shira ta riƙe ƙugu tana jin wani takaici na lulluɓe ta. Me ya ɗauki kansa da har zai ja da ita? Ta faɗa a fili, sai kuma zuciyarta ta yi wani matsanancin bugawa tuna san wayarta ba ta da code, ga kuma bidiyos ɗinta na lesbian. Ji ta yi tamkar ta kurma ihu. Jiki babu ƙwari ta nufi aji. Bashir kuwa yawo ya fara yi a gari yana aikinsa na ɗan acaɓa. Sosai ya samu kuɗi. Gida ya nufa da kansa ya zuba ruwan wanka saboda har yanzu Badiya fushi take da shi. Bai tambaye ta abinci ba don bai ga alamun ta yi shi ba. Furar da ya shigo da ita ya dama ya sha kafin ya haye gado. Badiya cikin Ƙunƙuni ta ce, "Kamar gadon shi." Bai tanka mata ba, sai wayar Shira da ya fiddo ya fara duba. Mutuwar kwance ganin mace da mace suna lasar junansu. Videos ne na lesbian sun fi 100 a ciki, kama da na Turawa da baƙaƙen fata. Zuciyarsa ce ta fara lugude yana jin ɓacin rai. Iska ya fara kaɗawa nan take yayin da idon Bashir suka fara lumshewa suna wani yi masa danƙo. Duk ganinsa ya ɗauke sakamakon wani nannauyin bacci da ya ɗauke shi. Cikin mafarki rayuwar Shira ta fara zoma Bashir daki-daki, tamkar yadda in ka kunna fim yake tafiya episode by episode. Yana gama mafarkin ya farka daga nauyayyen baccin. Tasbihi yayi ga ubangijinsa kafin ya tashi zaune. Kansa ne ke ɗan sara masa kamar zai tsage. Agogo ya duba ya ga lokacin sallah azahar yayi, ya ɗan gota ma ya sauka daga kan gado tare da fita waje. Banɗaki ya shiga yayi wanka gami da alwala, sannan ya wuce masallaci. Zaune ya fara tilawa Alƙur'ani, sai kuma mafarkin da yayi ya dawo masa a kai. Zuciyarsa ta tsananta bugawa yayin da kuma gefe guda ya fara tunanin ta ina zai taimaki Shira. Ya ji ajiyar zuciya yana tunanin yadda ya ga kyakkyawar surar Shira a mafarki suna aikata masha'a ita da Farida. Da sauri ya tashi ya fita daga masallacin, yana zuwa gida ya ja babur ɗinsa sai Maryam Abacha makarantar su Shira. Da taimakon shugaban su aka kai shi har inda suke karatu. Dan nesa da ita ya tsaya yana kallon ta kafin ya ɗaga murya ya ce, "Shira." Da sauri ta juyo suka haɗa ido huɗu, ta yi saurin miƙewa tana tuntuɓe ta nufo shi. Ko gaishe shi bata yi ba ta ce, "Waya ta ce ka zo kawo min, tana ina?" Ɗan madaidaicin bakin ta ya tsira ma ido sai ya ji ta bashi tausayi. "Ina Farida?" Ita ce tambayar da ya yi mata. Ta kalle shi da kyau cike da mamaki ta ce, "Ina ka santa?" Ya haɗe rai ya ce, "Ki dai bani amsa ta kawai." Ta turo baki ta ce, "Ta yi balaguro." "Ya aka yi kika sani ke da ba kya zuwa makaranta kwana 2 da suka wuce?" Ta yi shiru tana kallon shi kafin ta bashi amsa da, "Ƙawarmu Maryam ta shaida min tun ranar da wani mai mota ya tafi da ita bata dawo ba, sai jiya da Farida ta kira ta ta shaida mata ta tafi Turai." Bashir ya lumshe ido, komai sak irin na mafarkinsa. "Shi kuwa daɗin ki fa?" ya faɗa yana mai zuba mata ido. Yanayin fuskar ta ya canja kafin ta ce, "Ban sani ba, lokacin ban da lafiya. To wai kai wane ne ma da zaka tsare ni da wannan tambayoyi?" Ta faɗa tana hararan shi. Yayi kamar zai tsone mata ido kafin ya ce, "Ɗan acaɓa ne, amma kuma ya sha bamban da wanda kika sani." Ta ja tsaki ta ce, "Ban wayata." Ya maƙe kafaɗa ya ce, "Na ƙi na baya ki, ta ƙarfi ce, in kuma kina da ƙarfi ki zo ki ƙwata." Ta turo baki tana kallon manyan damtsansa ga wani ƙaton ƙirji. Dariya ta kwashe da ita ta ce, "Wallahi inda box ka shiga na san zaka zubar da ƙati, yo irin wannan damatsa kamar singam." Shagala yayi da kallonta yadda take dariya har da wani riƙe ciki. Ƙugu ya riƙe ya ci gaba da kallonta. Ta tsagaita dariyar ta ce, "Dan Allah in lokacin kokawa yayi ka shiga gasar nan, zaka iya." Ya matso da ita da sauri ta gimtse magana tana kallon shi. "Na ce ko za mu gwada yin kokawar da ke?" Ta ture shi yayi baya kaɗan kafin ta ce, "Allah kiyaye min da na haɗa jikina da naka mai warin ƙatti." Bashir ya haɗe rai ya ce, "Waye ƙaton?" Yadda ya yi magana cikin tsawa ya sa ta shiga hankalinta. Murya na ɗan rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, wasa nake yi ma." Ya kuma haɗe fuska ya ce, "Ni abokin wasan ki ne?" Ta girgiza kai. "Kenan raina ne kika yi?" A dake ya sake yi mata tambayar, hakan ya sa zuciyarta yin rauni sai hawaye. Bata san meye dalilin ya sa take jin shakkar Bashir a duk in ya shiga wannan yanayin. Ya ja dogon numfashi haka kawai bai san me ja ra'ayinsa ba ya kamo dukkan hannuwanta. "Ɗago ki kalle ni," ya faɗa a tausashe cikin murya mai sanyi. Ta ɗago daradaran idanta ta zube su cikin nashi. Ya kuma jan ajiyar zuciya ya ce, "Menene? Kukan me kike?" Ta rausayar da idanta suka wani juya, hakan ya baiwa hawayen idanta damar ɗisowa. Wani irin zafi ya ji har cikin tsokar ransa. Ya busa fuskarta ta lumshe ido tana jin wani irin yanayi. Ya sake ta ya ce, "Wani lokaci za ku tashi ne?" "Zuwa ƙarfe 6," ta bashi amsa a raunane. "Ok, zan zo tun ƙarfe 5:30 na jira ki a waje, da zarar kun tashi ki fito. Ta jinjina kai kafin ta ce, "Wayata fa?" "Ba yanzu zan baki ba, sai na miki wasu tambayoyi," ya faɗa yana kallon ta. Ta turo baki kafin ta koma can inda Maryam ke zaune tana kallon su. Ya bi jikinta da kallo yadda yake motsawa, ya ja ajiyar zuciya tare da fitar da huci kafin ya juya shi ma ya tafi ga sana'arsa ta acaɓa. "Waye wancan?" Maryam ta tambaya. "Yayana ne," ta samu bakinta da furtawa. "Kuna kama sosai, sai dai shi ɗin baƙi ne," Maryam ta kuma faɗa. "Ke da kenan zaune, ya aka yi kika gani?" Maryam ta yi murmushi kawai kafin ta ce, "Irin wannan mazajen baƙaƙe na daban ne, matar shi ta ji daɗi." Shira ta taɓe baki ta ce, "Ke kika damu da maza ɗin, amma ni na fi son mace." "Ba za ki gane ba saboda ba a taɓa yi miki ba, kuma in za ki iya tunawa lokacin da Farida ta sake miki salo ya kika ji?" Shira ta yi shiru tana tunani kafin ta nisa ta ce, "Eh, da daɗi sosai, amma wai dan Allah da gaske akwai daɗi in ana sex?" "Sosai ma, fiye da yadda kike tunani, amma bari na tura miki wasu bidiyos na.
Na blue film ki kalla. Zuwan wani malamin su ne ya katse musu hirar, dole suka shiga aji. Maryam ta yi kwafi videos da yawa ta tura ma Shira, sannan ta ajiye waya tana mai da hankalinta ga malamin bayan ta yi rubutu a ƙasan bidiyo ɗin. A can ɓangaren Bashir kuwa, sosai ya shiga gari domin aikinsa kafin ya wuce bakin tasha inda 'yan balaguro suke. Sosai ya yi ciniki saboda yadda ya yi jigilar kaya masu nauyi. Kiran sallar la'asar da ya dakatar da shi daga aikin, ruwan leda ya saya ya samu gefen hanya ya yi alwala kafin ya shiga masallaci a yi jam'i da shi. Sosai duk ya yi dauɗa, hakan ya sa ya nufi gida. Wanka ya zauna yana daddanna wayar Shira kamar an tsikare shi haka ya shiga WhatsApp ɗinta. Complete ɗin Daddy ya shiga, nan ya ci karo da hotunan da ya taɓa turo mata lokacin da zai tafiya Dubai. Zoom ɗin hoton ya yi yana ƙare masa kallo kafin ya fita. Bincike ya yi, duk lambobinta ba su wuce 10 ba, kuma duk na mata ne, sai lambar shi da ta Daddy kawai ce ta maza. Data ya kunna, saƙonnin Maryam suka fara shigowa. Videos ɗin tuni sun buɗe, ya shiga yana waro ido sai ya ga text: "In kika fara kallon yadda ake having sex, na san sai kin ji lesbian ya fita ranki, ha ha ha." Zuciyar Bashir ta buga da ƙarfi, sai kuma ya tambayi kansa, kenan dai da gaske har da lesbian ɗin tana yi kamar yadda na gani a mafarki? To wai wace ce ita? Me dalilin da ya sa na shiga rayuwarta? Me ya haɗina da ita da har na yi mafarkin rayuwarta? Ya ja dogon numfashi bayan ya gama jero ma kansa tambayoyin nan. Da sauri ya tashi don ganin ƙarfe 5 ta kusa, ga kuma sha'awa da yake ji sanadin ganin bidiyo blue film ɗin inda Badiya take ya kalla. Lalle ne take yi da gwal a ƙafafuwanta tun shigowar shi. Sam bata damu da shi ba yanzu. Masturbate kansa yake son yi, amma sam ya ji bai da ra'ayin yin haka. "Ke," ya furta a dake. Badiya ta ɗago ta kalle shi kafin ta mayar da kanta ƙasa tana mai naɗe ƙafarta da leda, sannan ta wanke hannunta alamun ta gama kenan. "Wai ba magana nake miki ba?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Badiya koɗar bata yi ba balle ta nuna alamun tsoro, sai ma ta dake ta shiga waƙar ta. Ran Bashir ya yi mugun ɓaci, ga kuma wani feeling da yake ji, ya haɗiye wani abu muƙut kafin ya tashi ya fita. Badiya ta bayansa da harara tana mai furta, "Ai yanzu muka soma, kowa ya yi harkarsa, kai da santa ta kuma wallahi sai ka durƙusa a gabana ka bani haƙuri." Bashir wanda ke bakin ƙofa ya leƙo ya ce, "Ni kike gaya magana? Ni zan baki haƙuri? To ki rubuta ki ajiye, har abadan abada ba a yi macen da Bashir zai duka ya bata haƙuri ba. Shi kuma ki jiƙa abinki ki sha." Yana gama faɗa ya yi gaba, nan ya ci karo da Mariya wacce kuma da dukkan alamu ta ji duk hirarsu. Bashir sai da ya tsaya gum mai kanti ya sayi lemon tsami inda ya yi ruwa sannan ya shanye kafin ya wuce gidan su Lawan. "Anti Murja, na samu wata dama, kin ga yanzu tsakanin su ba sa jituwa, faɗa suke. To dan Allah ki taimaka min ki ciwo mijin naki yayi aikin tun yanzu kafin shi Bashir ɗin ya wuce." Mariya ke faɗa ta waya kamar za ta yi kuka. Daga can ɗaya ɓangaren aka ce, "Mariya, kin cika naci wallahi, na gaya miki Bashir ɗin nan yana da yawan addini, duk aikin da ake yi a banza yake tafiya, amma shine yanzu zaki ce wani." Da sauri Mariya ta katse ta ta ce, "To wai kin manta abin da shi mijin naki ya ce? Cewa fa yayi sihiri ba zai kama Bashir ba har sai in ko yana cikin yanayin ɓacin rai ko kuma yana wani aikin saɓon Allah." Anti Murja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To babu matsala, malam na can zaure, bari na je na gaya masa." Cike da jin daɗi Mariya ta fara yi ma yayarta godiya. Ana zaman makoki, amma duk wanda ya kalli Lawan zai tabbatar hankalinsa da nutsuwarsa ba sa tare da shi. Shi kuwa Bashir har yanzu mamakin Lawan bai fita daga ransa ba. Bai san ta yaya aka yi ba, amma zuciyarsa ta bashi tabbacin Lawan ne silar mutuwar abbansa. Wani kunci ya ƙara ziyartarsa sanin saboda abin duniya Lawan ya ba da ubansa a matsayin sacrifice. Sai kuma ya tuna wulakancin da Badiya ta yi masa, ya ja tsaki kafin ya tashi ya nufi makarantar su Shira. Yana nan zaune kan babur ta fito hannunta riƙe da document. Garin da alamun hadari, hakan ya sa mutane suka fara watsewa. "Ina wuni yayan mu?" Maryam ta faɗa murmushi kan fuskarta. Bashir ya ɗago ya zuba mata idonsa irin na mage kafin ya amsa. Maryam ta ce, "La Shira, wallahi sak kuke kama, hatta ma idon ku iri ɗaya ne kamar wasu tagwaye. Am yayan mu, na ce meye sunanka?" Bashir na kallon Shira wacce ta zumburo baki kawai dan an ce suna kama kafin ya ce, "Sunan mu ma iri ɗaya ne." Shira ta bubbuga ƙafafu ta ce, "Sai dai fatar mu ba iri ɗaya ba ce, kuma na fi ka kyau. Shibar mu tafi, hadari da akwai, ina jin tsoro." Ta yi maganar ta tana mai kallon sama. Ya tayar da mashin ɗinsa, ita kuwa ta ɗane tana mai ce ma Maryam, "Ke kuwa sai yaushe zaki gida?" "Yanzu mana, ina jiran Alhaji ne, amma ganin yayan mu duk na sha'afa, ko kiransa ban yi ba. Am please ki taimaka ki yi min kamun kafa, ni dai ina son."
Maryam na gama faɗa ta bar su. Ta miro Bashir ya hangi Shira na hararar Maryam kafin ta furta "Karuwa" can ƙasan maƙoshi, amma duk da hakan ya ji abin da ta ce. "Ni kam na ce wai kin gane abin da ƙawarki ke nufi?" Bashir ya tambaya yana mai ci gaba da satar kallonta ta miro. Turo baki dai ta ce, "Tun da kai ka gane babu buƙatar ni sai na gane." Taɓe baki yayi na mai jin haushin maganarta. A haka har ya kawo ta gida. Ya fiddo wayarta ya bata, ta ja tsaki tana mai tofa masa yawu a fuska, ta ruga a guje. "Ƙazami," ta furta lokacin da take shigewa gida. Ran Bashir ya sake ɓaci, a haka ya ƙarasa gida da Mariya ya fara cin karo, cak ya tsaya yana jin wani irin santa na shiga jikinsa. Murya na ɗan rawa ya ce, "A bar ƙaunata, yau masoyina, tun ɗazu nake ta jiran ka saboda mu yi maganar aurenmu. Ya kake?" Mariya ta faɗa jikinta na ɗan rawa yayin da ƙasan zuciyarta fal farin ciki. Bashir ya sauka daga mashin yana mai bada dukkan hankalinsa gare ta, sannan ya ce, "Zuwa gobe insha Allah duk komai zai kammala, kar ki damu. Gaya min ya kike so a yi." Na ce kawai ka shaida ma magabatanka da maganar auren. Cike da murna ya ce haka ma yayi. Nan suka shiga yin hira kamar wasu masoya har sai da Mariya ta sallami Bashir da kanta. Bayan kwana 2 tuni Bashir da Mariya sun zama masoyan gaske, yayin da ɓangaren Shira kuma kullum cikin kallon blue film take waɗanda suka fara jan ra'ayinta ga son sanin ɗa namiji, sai dai ta rasa ta ya za ta yi. Aure kuma Basiru, duka duka yaushe ne aka yi bikin ku? Ina ce duk yayi nisa bai wuce wata 3, shine kake son ƙara wani? Inna ke tambaya ta na mai kallon Bashir wanda duk ya fita hayyacinsa. A'a inna, dan Allah karki ce zaki hana ni, domin ni kaɗai na san abin da nake ji. Ita Badiya ta bar kula ni, kullum cikin raki take, gwara na ƙara auren nan ko hankali na zai kwanta. To Allah sa alkhairi, wane waje ne yarinyar take? Ya washe baki ya ce, gida guda muke zaune da ita, bazawara ce. Inna ta dube shi da kyau kafin ta ce, to babu damuwa, ka bani lokaci na yi tunani. Ya waro ido ya ce, wani irin tunani kuma inna? Auren gobe za a ɗaura a masallacin Juma'a. Shiru inna ta yi tana kallon ikon Allah. Bashir ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah dan Annabi inna kar ki kawo min cikas. Ni kake gaya ma kan na kawo maka cikas? Ya so saƙiya ya ce, to inna ni dai dan Allah a zo a yi auren nan. Ka kira kawunka sai ya wakilci komai. Da murna Bashir ya fita. Abu kamar wasa sai gashi an ɗaura auren Bashir da Mariya sosai, kowa ya yi mamakin auren. Badiya kuwa ana can gadon asibiti ana mata ƙarin ruwa, da na sani wacce ta yi tafi cikin buhu. Inna ke rarrashinta da bata magana. Iya mai wake kuwa zagin ta yi saboda a tunaninta ƙauracewa mijinta da ta yi ne ya ja shi ga ƙara aure. Amarya Mariya an sha kyau maganin mata kuwa har sai da ta kai tana amai. Duk wanda ya ga Bashir ya san yana cikin farin ciki yadda yake buɗar baki kamar gonar auduga. Karfe 6 daidai ya tafi ɗaukar Shira, sai dai har yanzu bata fito ba. Hakan ya saka Bashir yin zaune ya fara tunanin yadda daren farkonsa zai kasance da Mariya. Wani filin yake ji jikinsa har wani rawa yake. Mararsa tuni ta kulle ga kuma wani fitsari da yake ji. Ƙunƙu ya samu ya nufi can raɓan katanga ya durƙusa fitsari ya fara, yana cikin gogewa Shira ta ƙaraso inda yake shi ba. Sauran magana ce ta maƙale ga maƙoshinta sakamakon tozali da ta yi da Bashir cikin wannan hali. Wasu yawun tsoro ta haɗiye kafin ta ɗan juya shi, shi kuwa Bashir da sauri ya miƙe yana jin haushi ganinsa da ta yi. Fuska a tamke ya je ya hau mashin ɗin. Shira duk jikinta ya mutu, ƙwanyarta kuma ta lula duniyar tunani cikin abin da bai wuce minti 2 ba. Hankalinta ya tashi, idonta suka sauya kala tsaba. Bashir ya waigo inda take a tsaye jin har yanzu bata hau ba. Ki hau mu tafi, ya faɗa a dake. Ta zube idonta cikin nasa, gabansa ya faɗi ganin halin da yake a tattare da ita. Taho mana, ya faɗa a tausashe. Ta ƙarasa kafin ta yi ƙarfin halin hawa. Ya fara tuƙa mashin ɗin kenan Shira ta yi kwance kan bayansa. Tudun mamanta gami da taushinsu ya ratsa Bashir, wani dishi-dishi ya fara gani tsabar yadda shock ke ratsa shi kamar an jona masa wayar lantarki. Iska ne ya taso sosai wanda ya saka mutane fara watsewa. Bashir ya tsaya da tuƙin da yake yi yana jan ajiyar zuciya. Shira ta zagaye ƙugunsa da dukkan hannuwanta tana mai cewa, Shibar, ka yi sauri ka kai ni gida kan ruwan sama su fara sauka, tsoro nake ji. Zuciyarsa na mugun bugawa ya kunna babur ɗin suka tafi. Sai da ya kawo ta ƙofar gidansu sannan ta tashi daga jikinsa tana mai sauka. Lokacin da ya ƙarasa gida ya ci karo da Anti Murja wacce dama ita ɗaya ce ta zo bikin. A daddafe suka gaisa kafin ya wuce ɗakin amarya. Mariya ta waro ido ganin Bashir ya fara cire kaya sosai, ta ji wani irin bala'in daɗi don ta zata kafin ya neme ta sai sun yi ‘yar kunya. Da sauri ta rungume Bashir, ya ja numfashi yana jin wani zarra tamkar Mariya za ta kayar da shi. Badiya wacce ke kwance ɗakin ta sarai ta ji ihun Mariya na farko, da sauri ta tashi zuciyarta na dukan uku uku. Wasu irin zantuka Mariya ke faɗa maras daɗin sauraro, muryarta kawai ke tashi tana yi wa mijin nata wasu baituka. Ta ja ƙarshen maganar tana mai ambaton sunan Bashir. Idan Mariya ne suka fara raina fata ganin Bashir bai da niyyar barinta. Kukan Azaba ta fara yi saboda gajiya. Tuni masallatai ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Sai da ya yi ma Mariya jaga-jaga sannan ya barta, yana jin sa wasai fiye da kullum. Yau kam ya gamsu 100% bai raga wa Mariya ba, saɓanin Badiya yana tausaya mata. "Zuba min ruwan wanka," ya faɗa yana jan numfashi. Mariya ta ɗago kai da ƙyar tana kallon shi, wato shi ko tausayinta ma bai ji. Dauriya ta taro kafin ta tashi da ƙyar tana buɗar ƙafa ta je ta kai masa ruwan wanka. Bayan ya gama ita ma ta shiga ta yi, sannan ta yi sallah. Sai da aka yi sallar isha sannan Bashir ya dawo gida. Bangaren Badiya ya shiga, kan sallaya ya tarar da ita sai addu'a take kwararawa. Kan gado ya kwanta yana jiran ta gama. Sama da minti 10 bai ji ta tanka masa ba, hakan ya sa shi tashi zaune yana kallon ta. Zaune ne take ba jan casbi ba. Ya gyara murya ya ce, "Uwar gida ran gida." Wani irin kuka ne ya kubce wa Badiya tamkar wacce aka yi ma mutuwa. Da sauri Bashir ya sauke tare da sungumar Badiya ya ɗora ta akan gado. "Yi shiru mana, kukan menene kike? Ki gaya min me kike so." Bata tanka mishi ba, ta ci gaba da yin kukan tare rashin ta ya fara yana mai sarrafa gangar jikinta. Badiya na jin ya fara ƙoƙarin cire mata zani ta yi saurin yin zullu tare da janye jikinta. Bashir ya kalle ta da jajayen idonsa waɗanda suka rini. Da ƙyar ya motsa baki ya ce, "Please baby." Ta banka masa harara tamkar idonta za su faɗo ƙasa tare da miƙewa da sauri ta bar masa ɗakin. Ya ja ajiyar zuciya kafin ya tashi ya nufi ɗakin Mariya. Zaune ya tarar da ita cikin ƙatuwar roba tana gasa kanta. Jallabiyar jikinsa tuni ta tona masa asiri. Gaban Mariya ya faɗi tana jin wani tsoro saboda ƙasanta tamkar an tsaga shi haka take ji, ga wani irin raɗaɗi mai ratsa ƙwanya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.